Karatun littafin Tarihin Zuwan Turawa Najeriya ta Arewa, rubutawa kuma wallafawar Alhaji Abdulmalik Mani. Masana tarihi dai sun ce wanda bai kiyaye tarihi a ƙirjinsa ba, ba zai rabe da zaƙin rayuwa daga ɗacinta ba. Kuma wanda ya kiyaye labarun waɗanda suka shuɗe, tabbas zai tara shekaru a kan shekarun da yake da su. Marubuci Alhaji Abdulmalik Mani ya fara da gabatarwa, inda ya ce muna farawa da sunan Allah, muna kuma addu'a gare shi ya taimake mu. Muna yabo da godiya ga annabinmu Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, amin. Wannan littafi na labarin zuwan Turawa ƙasar Hausa an wallafa shi bisa ga niyya ɗaya. Niyyan nan kuwa ita ce don ya amfani wanda duk ya karanta shi, ya sanar da shi kaɗan ƙwarai daga cikin tarihin nan mai ɗimbin yawa na ƙasar Hausa da jama'a masu tarin yawa. Idan mutum ya karanta littafin nan, sai ya ga ko ɗigo ɗaya ma na tarihin ƙasar Hausa ba a ambata ba. An dai yi zancen aukuwar wani muhimmin al'amari ɗaya ne tak kurum, wato zuwan Turawa Najeriya ta Arewa. Ba shakka ba abin yin gardama ba ne a kansa cewa zuwan Turawa babban al'amari ne, domin zuwan nasu ya gusar da waɗansu al'amura, waɗansu sabbin al'amura kuma waɗanda da can ko mafarkinsu ba a taɓa yi ba duk sun bayyana a dalilin zuwan nasu da mamayar da suka yi wa wannan yanki na ƙasar Hausa, ko mu ce yankin Najeriya ta Arewa gabaki ɗaya. Kuma ganin cewa a makarantu, tun ma ba inda ake koyar da ilimi da Hausa ba, ba kasafai ake samun cikakken littafi mai ba da bayani game da yadda Turawa suka yi da manyan garuruwan Hausa ba, wato dai suka mamaye manyan garuruwan ƙasar Hausa irin su Kano, Zazzau, Katsina, Sokoto da kuma sauransu. Shi ne ya sa wallafa wannan littafi ya wajaba domin buƙatuwar haka. Sau da yawa 'yan uwana almajirai sukan san yadda Turawa suka je lardinsu ne kurum, amma ba kasafai za su san yadda suka je lardin da ke maƙwabtaka da su ba. Misali, idan almajiri ko kuma mai neman ilimin tarihi daga Kano yake, sai ka ga ya san labarin yadda Turawa suka je Kano suka mamaye ƙasar Kano. Amma galiban sai ka tarar ba shi da ilimi a kan yadda suka je Sokoto ko Katsina suka mamaye waɗannan yankuna. Akwai littattafai na Turanci masu yawa da gaske waɗanda ke cike da labaru iri-iri game da ɓullowar Turawa. Wanda ya ji Turanci sai ya ɗauka ya karanta, amma wanda bai ji Turanci ba fa? Kuma kamar 'yan makaranta ƙanana fa, don abin ya zama taimako wajen ƙara ciyar da iliminsu gaba cikin hanzari, kuma a sawwaƙe cikin harshensu na Hausa. Shi ya sa muka tsamo labaru daga irin littattafan Turancin nan, muka cure su wuri ɗaya yadda za su warkar da abin da ake buƙata. Muna bayyana godiyarmu ga dukkan waɗanda muka sami wani labari daga abin da suka wallafa. Muna godiya ga Kwalej ta Zaria da yardan mana muka ari littattafai gwargwadon buƙatarmu. Muna kuma godiya ga shahararren marubucin nan mai girma Alhaji Abubakar Imam da ya yarda ya duba mana littafin nan ya kuma ƙare mu da shawarwari masu amfani ƙwarai. Kuma muna godiya ga Sarkin Sabon Garin Kaduna Malam Baƙo, shi ma takanas muka kai masa littafin nan can Kaduna, muka karanta masa labarun abubuwan da aka yi a idanunsa, domin a idanunsa ne aka ci Sokoto da sauran waɗansu wurare a yankin nan na arewacin Najeriya. Har ma shi ne ya ƙare mu da galibin laƙabobin da Hausawa suka yi wa yawan Turawa da suka zo a lokacin, irin laƙabobin nan na suna da ma'ana ƙwarai. Godiya ba ta misaltuwa kuma ta sadu ga D.O. Mr. A.N. Skinner Wanda kusan shi ne ma ya wallafa littafin nan. Irin taimakon da ya yi daidai ba shi da misaltuwa. Tun farko shi ne ya ƙarfafa cewa lallai littafin nan zai taimaki jama'a ƙwarai waɗanda ke karatun Hausa. Shi ya sa ya sanar da ni domin a buga wannan littafi. Irin kuma duk hidimar da ta haɗa da sa hannu aljihu, wato dai ta kuɗi, to duk shi ne ya yi komai da komai ta hannun gwamnati. Godiyar da zan yi masa ya kyautu tafi haka yawa, amma da yake su Turawa suna da ɗabi'a, wato dai suna da alkunya, ba su so a cika yabonsu ba. Saboda haka ina fata Allah ya saka su masa da alheri, amin. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Naku Abdulmalik Mani daga nan Zaria, watan Nuwamba na shekara ta 1956.